أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والأعمال على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, kaman yadda muka rubuta a title, wai cin me yasa 'yan Izala, ko in ce su Lawan Triumph, ba su karanta wa mutane irin waɗannan hadisai? Ba su yadda da hadisan ba ne ko hadisan ne ba su inganta ba? Mun ga kuna karanta wa mutane hadisai da ba su da amfani a gurinsu, wadda ba su da amfani. Ni ban ga amfanin karanta wasu hadisan ba, kuma ban san wani fa'ida ko wani ilimi ne a cikin waɗannan hadisai ba. Ga hadisai dai masu amfani, masu fa'ida, kuma ba ku karanta wa mutane waɗannan hadisai. Shin hadisan ba su inganta ba ne, ko hadisan ba ku yadda da su ba ne? Ba su inganta ba ta ɓangaren wato isnadi, ko hadisan ku san ba ku yadda da su ba ne, yasa ba ku ɗauko irin waɗannan hadisai kuna karanta wa mutane? Asali ma kuma yaki ma kuke da waɗannan hadisai, musamman ma kai Malam Lawan Triumph. Kana cewa a baya, kana cewa babu duk mutum da ya yi zikiri dubu kaza ko ɗari kaza aikin banza ya yi. Kai Allah ya zai kama ka, muka samu Ibnu Taymiyya idan ya manta da wani abu ko ya shiga cikin wani matsala, yakan yi istighfari guda 1000 saboda ya gano abun da ya ɓace masa. Sannan kuma muka tambaye ka me ina ya samo wannan hujja ko dalilin na yin istighfari guda 1000 idan wani abun ɗinsa idan ya shiga wani rikita-rikita, har yanzu shiru. Sannan kace zikirin da muke aikin banza ne, ka faɗa. Kace babu wani ibada mai suna zikirin Juma'a. Duk irin waɗannan maganganu ka yi su a baya. Kana ma faɗa da zikiri kai. Kana ma ganin zikirin mu da muke ɗin nan kaman shirme ne, aikin banza ne, ba ibada ba ne ba. Kuma alhali zikiri ɗin nan kace taron da muke yi babu shi, bai da asali. To babu dai irin abun da baka faɗa ba akan abun da ya shafi zikiri. To amma wai kuma akwai hadisai da suke magana akan zikiri ɗin nan, akan falalan zikiri, akan fa'idodin zikiri, akwai hadisai da yawa akai. Amma me yasa baka ɗauko waɗannan hadisai kana karanta wa mutane domin su amfana? Cin kana ga idan ka ɗauko wannan hadisan ka karanta su, kamar mutane za su bar Izala su dawo ɗarika ko? Sabida hadisan suna goyon bayan af'al ɗin ayyukan ɗarika. Amma me dai sa ka bakanta ma 'yan ɗarika rai ko ka kawo cece kuce, sai ka ɗauko wasu hadisai waɗanda ba su da fa'idan karantawa cikin al'umma ma gaba ɗaya. Sai ka ɗauka ka ce da karanta wa mutane, har kana cewa in da mu yi inkari mu yi, mu ma Bukari inkari. To ba za mu ma Bukari inkari ba. Magana da nake so, hadisai da nake so na kawo su ne kamar haka. Don uwana, mu yawaita yin zikiri kuma mu haɗu mu yi da'iran zikiri, wannan abu ne mai kyau. Kuma sa'annan mu dinga haɗa bakin mu gurin ambata Allah da nau'in zikirin da muke yi, wannan bai saba ma shari'ar musulunci ba. Abu ne wanda yake da kyau. Matukar ba wani wirdi ake yi na kiran sunan wani Allah ba, in dai Allahn ake kira ko salati wa Annabi Muhammad, wannan halal ne a cikin addinin musulunci. Musulmai ku zauna kuma ku yi da'ira, ku dinga ambata Allah subhanahu wa ta'ala, wannan daidai ne, abu ne wanda yake da kyau. Musamman akwai hadisi cikin Sahihul Muslim, hadisi na 2700, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa inna Allaha mala'ikatin yadufuna fi dariqin yaltamisuna ahluz zikri fayahaffunahun ko bi ashnatihim hatta yablughu sama'a ad-dunya. Wannan hadisin yana cewa Allah yana da wasu mala'iku waɗanda suke bazuwa a cikin duniya, suna bin hanya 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 hanya, lungu lungu, suna neman mutane waɗanda suke zaune suke ambata Allah. Da su zauna ne domin su ambata Allah, ba zama da su yi domin mitin siyasa ba, ba zama da su yi domin taron wani abu ba, ba zama da su yi don wani alfasha ba ko wani fasadi. A'a, sun zauna ne kawai suna ambata Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi yake cewa sai malakun su zauna a gurin, su kewaye su da fika-fikinsu daga wannan, daga nan wannan kasa tamu har zuwa wato saman duniya. Ka kenan zama a yi zikiri abu ne mai kyau. To me yasa, Malam Lawan Tiramol, ba za ka ɗauko wannan hadisin ka faɗa mutane ba, ka faɗa musu falalan zikiri da amfanin zikiri da amfanin a taro a yi zikiri? Me yasa ba ka ɗauko irin waɗannan hadisai kana koyarwa mutane? Me yasa, Malam Lawan Tirayon ko Tiramol, ba ka ɗauko irin waɗannan hadisai kana koyarwa mutane? Ai karanta wa mutane waɗannan hadisai shine abin da ya fi alkhairi akan karanta hadisin fitsari a tsaye. Me amfanin karanta, me fa'idan karantar mutane hadisin fitsari a tsaye? Menene natija cikin wannan hadisin? Menene ilimin da ke cikin wannan hadisin? Kawai shine muke so mu tambaya. Amma ga hadisi cike da ilimi, mala'iku suna yawo, suna zagaye cikin duniya, suna neman mutane da suka zauna domin ambata Allah. Mala'ikun su zauna su kewaye su da fika-fikinsu daga nan duniya har zuwa saman duniya. Ba za ka ɗauko irin waɗannan hadisai kana koya wa mutane ba? Sai ka je ka ɗauko wani hadisi. Me fa'idan karanta hadisin da kanta? Menene, wani ilimi ne dai amfani mutane a ciki? Shine muke son ka faɗa mana ilimin da ke ciki, na amfanin ilimin nan. Me ilimin da ke ciki? Babu. Idan ka duba wani hadisi har yanzu akan a tarun, a haɗun kuma a ambata Allah, idan ka duba Tirmizi, hadisi na 3377, a yake cewa ma ijtama'a qauman yazkuruna Allah la yuradduna bizalika illa wajhahu illa na'adahun muna'ada minas sama'i qauman mafrura alaikum qad baddalat sayyi'atukum hasanati. Wannan hadisi yake cewa mutane da suke haɗuwa su dinga ambata Allah subhanahu wa ta'ala, su dinga in yaso suna gode ma Allah da niman da ya musu, su dinga la ilaha illallahu, duk wani nau'in zikiri da suke yi, in dai suka haɗu suka haɗa fiskokinsu, suka haɗu suka zauna suka haɗa fiskokinsu gurin yabon Allah, gurin gode ma Allah, gurin girmama Allah subhanahu wa ta'ala, sai wani mai kira ya kira su daga cikin sammai, sai shi dukkanku an gafarta muku, an gafarta muku ayyukanku munana ma an mai da su ayyuka masu kyau. Ayyuka munana an mai da su fa me? Ayyuka masu kyau. To amma me yasa, Malam Lawan Tiramol, ba za ka ɗauko irin waɗannan hadisai? Cin hadisan ba su inganta ba ne a gurinka? Ko idan ka karanta wa mutane waɗannan hadisan da su koma cikin ‘yan ɗarika ne, shine tsoronka? To ya kamata ka ji tsoron Allah, ka dinga faɗa wa mutane hadisai da suke da amfani, wanda a cikinsu akwai natija ma rayuwansu, akwai fa'ida ma rayuwansu. Har yanzu idan ka duba Ahmad, ka duba Hakim, duk sun ruwaito wannan hadisi suna cewa inda ake zama a yi zikiri, ko gidan da ake zama a yi zikiri, ko masallacin da ake zama a yi zikiri, rayayye ne. Duk masallacin da ba a zama a ambaci Allah, wannan masallacin macece ne, ko wannan gidan macece ne, ko wannan majalicin macece ne. Yake cewa mislul baitil ladhina yazkuruna Allah fihi alladhina la yazkuruna Allah fihi mislul hayyi wal maiti. Gida dai da ake zama ko guri da ake zama, imma masallaci ne, imma gida ne, imma wani majalisi ne, inda ake zama a dinga ambaton Allah, a dinga girmama Allah, ana gode ma Allah a wannan guri, To ya fi kuma inda ba a gode ma Allah, ba a ambaton Allah. Misalin wannan kamar mutum da ya mutu kamar rayayye ne. Inda ake ambata Allah rayayye, inda ba a ambaton Allah macecce. Inda ake ambaton Allah rayayye, inda kuma ba a ambaton Allah macecce ne. Wai cin Lawan Triumph, me yasa baka ɗauko irin waɗannan hadisin kana faɗa wa mutane falalan zikiri da amfanin zikiri da fa'idan a haɗu a yi zikiri da fa'idan a taru a yi zikiri, a dinga haɗa harshe gurin ambata Allah? Wannan ba bidi'a ba ne ba, wannan bai saba ma sunna ba, asali ma sunna ne, asali ma sunna ne. Inna Allaha mala'ikatan yadufuna fi dariqin yaltamisuna ahaluz zikri fa yuhaffunahum bi ashnatihim hatta yablughu sama ad-dunya. Ka hadisi cikin Muslim, hadisi na 2700, hadisi na biyu cikin Tirmidhi, ma ishtama'a qauman yazkuruna Allah la yuradduna bizalika illa washahu illa na adahun munada minas sama'i qauman mafrura alaikum qad baddalta sayyi'atikum hasanati. Amma me yasa baka ɗauko irin waɗannan hadisin ka koya wa mutane cewa a masallacin ku a dinga yin zikiri, a kofan gidajen ku a dinga ambata Allah, saboda inda ake ambata Allah rayayyen guri ne da kuma inda ba a ambata Allah. Ka sani Allah ya ce an yi masallaci don abu guda nawa? Sallah uku, sallah, zikiri, katun Alkur'ani mai girma. Ka kenan ci zikiri fa kaka ɗauka kamar yadda wasu malamai suke cewa ya'ani li zikiri as-salat, abinda ake nufi da zikiri shine sallah. Eh, lallai haka ne, amma ka sani shi fa sallah as-salat daban ne, shi fa zikiri shi ma kuma daban ne, shi kuma katun Alkur'ani shi ma daban ne. Shi yasa Allah ya bambanta su, ya sa ma kowanne sunansa. Bayan an yi sallah a zauna cikin masallacin a ambaci Allah, ba kuma ana haɗuwa a yi jam'i, ba haramun ba ne kuma ba bid'a ba ne, addini ne, sunna ce a haɗu a taru a yi zikiri. Tun daga hadisi duk sun nuna cewa a haɗu a ambaci Allah, ba zo da lafazin cewa wannan a can, wannan a can, wannan a can ba, a'a, a haɗu a ambaci Allah, wannan abu ne mai kyau. Sannan mu koma gurin malamai mu tambaye su cin hakan na yiwa. Mu fara, bara mu kawo malamin ɗarika ko ɗaya ba, karka ce damun shi kan aikinsa ne, a ko kaɗan ba malamin ɗarika a ciki. Mu koma cikin har yanzu tukunna, kafin mu zo ga maganar malamai, bari mu gama ga maganar hadisi tukunna. Har yanzu mu koma cikin Nisa'i, hadisi na 1019. An Anas qala ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala halaqatin min ashabihi faqala ma ajalasukum qalu jalasna naskurullaha wa nahmaduhu fahadanna islam. Su annabi ya zo ya samu sahabbansa ya ce me ya tara ku anan? Suka ce ya Rasulullahi, mun zauna ne domin mu ambaci Allah, domin mu gode ma Allah, kuma da shiryar da mu akan Islam. Yanzu don Allah mutum da ya zo yake cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko alhamdulillah, alhamdulillah, ko ya satin annabi, ko ya istighfari, don Allah wannan yana gode ma Allah akan niman da Allah ya masa akan musulunci ne, ko kuma yana saba ma Allah ne? Ai mutum da ya zauna yake ambatan Allah, wallahi gode ma Allah yake yi, ba sabon Allah yake yi ba, godiyan Ubangiji yake yi. To ka kenan ka zauna, a zauna a yi zikiri abu ne wanda yake da kyau. Ga hadisin nan kaga an ce an samu sahabbai ne sun taru, ba sai sahabi ɗaya ba. Qalu ma jalasnakum, kaga kum nan ya ɗauki nau'i da yawa. Kaga ce qalu jalasna, mun zauna ne naskurullaha, saboda mu ambaci Allah, wa nahmaduhu, mu gode masa. To ka kenan zama da ɗan ɗarika suke ce yasa ce maka duk wani af'al da haka ɗan ɗarika suke yi, na ransa da Allah, daga Kur'ani zuwa hadisi da mu kare ma duk aikinmu. Wallahi ba wani tawili, ba ma sai mun kafa hujja da maganan wani malami ba, da iya hadisi Kur'ani ba mu fita, wallahi ba mu fita. Duk wani abu da muke, na ransa maka da Allah, yana da alaka da sunna. Ce yasa Shehu Tijjani ke cewa wannan ɗarika ya assasa ta ne akan me?
Akan littafin Alkur'ani da sunnan ma'aiki. Taruwa ɗin nan ai zikirin nan ba abu ne wanda yake haramun ba ne, abu ne wanda yake da kyau. A zauna, ku zauna ku dinga ambata Allah, abu ne wanda yake da kyau. Ku haɗu ku dinga ambaton Ubangijinku, ku gode masa, ku yabe sa da ni'iman da ya muku, wannan ba laifi ba ne ba. Har yanzu batun maganar zikirin Juma'a, duk da ma a nan na ga malamai sun sha bambancin ra'ayi, kamar a wanda suka fassara a wannan ayan, ya ayyuhal ladzina amanu, aya ta da cikin suratul Jum'ati ko, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'alu ila zikrillah. Malamai sun ce abun da ake nufi da a zauna a yi zikirin Allah ɗin nan, a fahimtar wasu malamai shine kuɗuba. Akwai hadisai ma akai da suke nuna cewa a'a, kuɗuba ne shine ma'ana zikirin Juma'a. To ai abin da ake so ka gane shine an ce ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati, ma'ana bayan ka'idar da sallar Juma'a. Kaga ba magana ake magana kan huɗuba ba, ana ma magana ne bayan ka'idar da sallar Juma'a ka zauna ka yi zikirin Allah. Kana fahimta ko? Idan kuma zaman ba zai yi ba, wa iza qudiya fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah waskurullaha kaseeran. Idan zaman ba zai yi ba, kaga da ka tashi ka je ka nemi falalan arziki Allah cika a doron kasa, nan ba hana ka ba, amma nan ma Allah ce ka ambaci Allah da yawa. Ba maganan kuɗuba ba ne. Abin da ake nufi da zikirin nan ba maganan kuɗuba ba ne, ka zauna ka ta ambaton Allah shine ake so har rana ya mule, har rana ya mule. Ka zauna ka ta ma Annabi salati. Kamar wata hadisi cikin Nisa'i, hadisi na 1375, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in man afbala ya amman afbala ayyamukum yawmul jum'ati, lalle rana mafi girma shine ranar Juma'a. Fa aksara alayya, ku yawaita salati, fa aksara alayya min salatin fihi, ku yawaita min salati a wannan rana, fa inna salatukum, lallai salatin ku ma'arubatin alayya, ana kawo shi gabana. Kaga ran Juma'a sai mutum ya yawaita ma Annabi salati, ka yawaita ma Annabi salati, imma Ibrahimiyya, imma Alfatihi lima ughliqa wal katimi, kowanne kai daidai ne wallahi. Duk wanda kai Allah zai baka lada, duk wanda kai Allah zai baka lada. To amma fa Lawan Triumph ya ce babu wata ibada mai suna zikirin Juma'a. Haka fa ya fito ya faɗa karara, ya ce babu wata ibada mai suna zikirin Juma'a. Kuma wai wannan shine malami a gurinku. Wannan Lawan Triumph shine malami, shine wai mutum dai je har ma wani don Allah yanzu, don Allah irin Lawan Triumph, don Allah, don Allah, ni ba girman kai ba, na san ni ba komai ba ne cikin ilimi, amma wallahi ni kam ban ga abun da zan karu a gurin Malam Lawan Triumph, ban ga, wallahi ban gani ba, ban ga da abun da zan karu a gurinsa ba, kowane iri, wa billahi lazi. Wallahi ba maganan hasada ba, ba maganan jiji da kai ba ko girman kai, ni fa ban gani ba. To mutum da yake da irin waɗannan kazantattun fahimtu, to da me zan karu a gurinsa? Me ne abun karuwa a gurinsa? Ga hadisai dai kamata ka ɗauko ka faɗa mutane su karu, ka zo kana ta wahala kanka, ka da cece ku ce. Eh? Na ji ma ya fito ya janye hadisi da ya magana akan hadisin Ummu Salma, ina ga hadisi sun kai guda bakwai ko takwas, kuma shi ma gobe sai mun biya sun Allah yadda. Hadisi bakwai ko takwas, kuma duka a ciki ba inda na ga lafazin kwarkwata. To duk da ma dai yanzu wani dan uwa ya kira ni ya ce min wai ya janye, ya kira ni ya ce ya janye, to amma ban ji inda ya janye ba. Ko ya janye sai mun koya masa, saboda bai sani ba ne ba. Ko ya janye sai mun karanta masa wallahi. Kaman taruwa da zai ce to ai wasu malamai ne suka fahimci cewa ana taruwa a yi zikirin Juma'a ko suka yi sharhin hadisin kaza kaza, ka san su da taurin kai da son jayayya. To shikenan, mu je mu koma cikin, mu je gurin da wala da mu fara ne a cikin Al-Azkar na Imamun Nawawi, babi musamman yayi, ya ce babu fadlul majalisi zikri wal hisu alaiha Wa afdalul ijtima'i ala zikrillahi. Babi ne musamman na musamman, ka je ka duba cikin al-Azkar ɗinsa na Imam Nawawi. Babi ne yayi musamman akan falalan zikiri da kuma a haɗu a yi zikiri. Wa afdalul ijtima'i ala zikrillahi. Ka je ka duba littafin Imam Nawawi da ka samu wannan bayani, juz'i na ɗaya nake tunani da ka samu wannan bayani. Kaga mun samu malami ɗaya. Malami na biyu, mu je gurin Imamu Suyuti cikin Natijatul Fikr ɗinsa. Cikin wanne? Natijatul Fikr ɗinsa ya ce wa ra'aytu an jahara bi zikrihi mashrurun mandubun ilaihi lil ahdathil kasirati wa aqwali salaf. Yace bayyana zikiri, ya ga abu, ya ga yadda ya ga bayyana zikiri ɗin nan abu ne sananne, ba ɓoye ba ne ba, a zauna a taru a bayyana zikiri da ƙarfi ɗin nan, a'a, ba haramun ba ne ba. Yace ya ga hadisai masu yawa akan wannan, kuma da maganar magabata daga cikin as-salafus salih. Daga cikin me? As-salafus salih suna da fahimtar cewa ana zama a haɗu a dinga ambata Allah. Mun sa malami na nawa? Na biyu, Imamu Suyuti, a Natijatul Fikr ɗinsa, je ka duba. Kakashe mun baka shi a molunka. Malami na uku shine Imamul Gazzali cikin Ihya'ul Ulum ɗinsa yake cewa azzikri fi jama'atin mustahibba li'anna fihi taskirin wa ta'asiri fil qalbi. Li'anna fihi taskirin wa ta'asirin fil qulub. Wannan inji Imamul Ghazali, zakara fi jama'atin, kai a zauna a dinga a haɗu a dinga ambata Allah cikin jama'a ɗin nan, ya ce abu ne wanda yake da kyau, yakan karfafi zikirin kuma yakan ba ma zuciya nisuwa, yakan ba ma zuciya nisuwa, yakan tasirantuwar zuciya, zuciya ka za ta samu tasiri. Haba haba jahilai, ai wallahi ƙaryan ku kusan karewa, tunda ku dai kun ce shaidanu ne, kuna raba mutane da alkhairi. Shi yasa ce muku ni kullum ban ga wani ilimi fa a cikin Izala ba, ban ga wani amfani a gurin su wallahi. Kullum nesanta bayi da rahamar Allah, kusanta bayi da sharri shine aikin su wallahi. Duk abun da ke da amfani da zai amfane ku ba taɓa kawo muku ba, ba su taɓa kawo muku hadisi da farko, sai dai hadisin da da a dinga ta cece ku shi akai. Shine fa kawai, shine fa ilimin su. Shi yasa nace maka duk mutum da ya je Madina ya dawo, zaka samu yana me? Yana adawa da wasu abubuwa, yana adawa da wasu abubuwa. Sai ya dinga ce maka, ka dinga cewa annabi ya kai, ya ce ma annabi bai kai ba. Kullum haka suke. Duk mutum da ya je Madina ya dawo, daga wanda ya ce maka in ka zo addu'a kar ka ce Allah ya ma albarkan annabi, kar ka ba da sadaka albarkan annabi, ba a sadaka don annabi, ba a karɓan sadaka don annabi, ba a cewa Allah kami albarkan annabi. Shine fa ilimin. Iyayensa suna wuta, annabi yana bawali a sai. Shine fa ilimin. Ba su da wani, ni kan a shan kam ba a koya muku wani karatu sai wannan katun ne kawai. To wannan kan sai ku zo kawai mu ma a nan ma kawai a muku jami'a muna ka a dinga baku certificate, a dinga baku limancin juma'a, shine burin ku. Ba sai kun je kun ɓata kuɗi kun dawo ba ko? Har yanzu akwai hadisai guda biyu da za mu kawo akan batun maganan bayyana zikiri ɗin nan. Abdullahi bin Zubairu ya kawo wani hadisi yake cewa yashharu bi takbiri ba'da salat, bayan ka gama ka idar da sallanka, ka yi zikiri da ƙarfi, ka bayyana zikirinka. Har yanzu akwai hadisi cikin Muslim, hadisi na 583, cikin Bukhari hadisi na 841, kanu yu'rifuna inqiba'i salatin nabi sallallahu alaihi wasallam bi takbirihi, kace suna gane idar da sallan annabi da yin zikiri da ƙarfi. To yan uwa, ku yi zikiri da ƙarfi. Shin me yasa su Malam Tramol ba su ɗauko irin waɗannan hadisai suna koyarwa mutane saboda su amfana, su gane, su waye, su kusanci Allah da zikiri? Zikiri yana kusanta bawa da Allah fa. Zikiri yana da fa'ida a rayuwar bawa. Amma shaidanu nan, dujjayen nan ba su kusanta mutane da zikiri. Asali ma nesanta mutane da me? Da zikiri suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye ku, Allah kuma ya sa ku gane ku fahimta. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayhi. Assalamu alaikum, sai gobe.
Da mu zo mu biya malawan Taramul hadisai akan na Ummu Salam ɗin nan, hadisai guda bakwai. Mu sai mun karanta su kalma da kalma, lafazi bi lafzan, ya zo a faɗa mana inda aka ce akwai kwarkwata a gurin. Mu kalman kwarkwata muke so fa. Ba mu gane larabcin ba ne, ko ba mu gane bakin ba ne ba, ko ba mu san sunan kwarkwata da larabci ba ne, kai ka sani. Muna son insha Allah rabbi gobe da ku zo mu biya waɗannan hadisai tare da ni da ku insha Allah rabbi, mu gane gaskiyar lamarin. Wasu subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.